Tabbas masu iya magana suna cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. A fannin waƙa, shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya ɗauki lambar yabo shi ma a fanninsa. To amma fa a wanne fanni ya ɗauki lambar? Ku biyo mu a cikin wannan shiri domin jin irin katafaren shirin da muka zo muku da shi a wannan lokaci mai albarka. Idan wannan shi ne farkon kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa yanda da zarar mun sauke manhajar mu za ta iske ku a dukkanin ƙasashen da kuke a faɗin duniya. Masu sauraro, yanzu za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu bayyana muku cewa wane ne Adamu Isa Gwanja domin sanin irin mawaƙin da kuke tare da shi na musamman. Wato shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya samu lambar girmamawa a tsagen mata don ganin irin yanda yake baje kolinsa na waƙa irin ta a girgiza. Shahararren mawaƙi wato Ado Gwanja ya ɗauki wannan fanni domin kowanne irin mawaƙi da irin fannin da yake da a fannin waƙoƙinsa. Gani ya yi wannan fanni shi ne kaɗai zai sa ya lashe wannan zangon nasa na waƙa. Ya yi trending ƙwarai da gaske domin mata suna hawan waƙoƙinsa a social media, wato irin TikTok da dai sauran kafafen yaɗa zumunta. Shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya samu ɗaukakarsa a fannin waƙa da kuma shirin fina-finan Hausa da yake yi a masana'antar Kannywood. Yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke wato waƙa sannan kuma su shirya fim. Amma fa shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya fara yin wato masana'antar waƙa fina-finan Hausa ne kafin ya fara yin waƙa. Sai dai waɗansu mawaƙan sukan fara yin waƙa ne tun kafin su fara buƙata a studio. Amma wannan mawaƙi Adam Isa Gwanja ya fara buga wato ya fara yin fim ne kafin ya fara buga waƙa a studio. Saboda haka ya samu tsawon lokaci yana yin fim ɗin Hausa. Sai da ya goge kowa sansa a wannan fanni, sannan sai ya yi ribas domin nuna irin ɗaukakar da Allah ya basa a fannin waƙa. Ƙwarai da gaske ya kwashe kayansa kakaf domin nuna irin ɗaukakar da Allah ya basa a fannin waƙa. Ya nuna wa al'umma cewa shi ma fa akwai irin nasa salon. Ya fara rera wa mata waƙa domin mata iyaye ne ƙwarai da gaske. Dole a yi musu waƙa a girmama su ta ɓangarensu. Saboda haka Adamu Isa Gwanja ya ɗauki wannan fanni domin irin shirin da ya zo musu da shi ƙwarai da gaske ya samu karɓuwa ne ta fannin yi wa mata waƙa. Masu sauraro, kada ku manta, shahararren mawaƙi Adam Isa Gwanja yana yin waƙoƙinsa da salo na musamman. Saboda haka a wannan shekara ta 2026 ya saki waɗansu waƙoƙi, domin idan kana buƙatar waƙar za ka iya ka danna Adamu Isa, za ka iya rubuta Ado Gwanja 2026 domin samun fitattun waƙoƙinsa na musamman. Kada ku manta ku dinga mana like da sharing a dukkanin bidiyoyinmu, sannan ku dinga yi mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shirye. Kada ku manta ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayi. Mun gode.